Hajji, amma abin da ni saba ce muku shine ku sanya wannan ƙasa cikin addu'a. Kuna ganin yadda ƙasa take girgiza. A yanan talakawa suna cikin bala'i, amma abin da ya dami manya, ina za a cin siyasa, mi Allah bari na siyasa su. Don Allah, mai hankali mutumin arewa ya kamata yanzu a kawo mai wacce jam'iyya za ta cin zaɓe. Ana nan ana kashin mutane, wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadin mutanen da ake kashewa Zamfara, ba ta faɗin mutanen adadin da ake kashewa nan jihar Sokoto, haka Katsina, haka Kaduna, haka Neja, haka Kebbi. Duk wannan bala'in da ake ciki, su 'yan siyasa hankalinsu ya koma wai wa za su zaɓe, wa ba su. Yanzu don Allah ma mutumin arewa sai an ce mai zaɓi wani, kaka zaɓi wani. Ai abin da Bahaushe ka ci a jiki magani. Yanzu shi wannan boba a naira 185 eskulitan mai, yanzu 1300 da ƙari take. Yanzu akwai buƙatar ka ja ma talaka kunne? A bar shi da kunnen kash kan ma shiga ne gaskiya. Kuna fahimta? Ai yanzu babu buƙatar rarrabewa, ai yanzu Allah ya haska kowa. Kuna fahimta? Allah ya haska kowa. Don haka ni abin da nika cewa, ku yi ta addu'a, waɗannan 'yan ta'adda da annan suna kashe mu, Allah ka yi muna mahita game da su. Duk wanda ka ganin bai kamata a yaƙe su ba, muna roƙon Allah ya kare shi. Wato abin da ya kamata ku sani, wannan bala'in huda anna ana yi muna, wallahi dole sai mun mai da hankalin mu. Ba maganar siyasa wai yanzu don Allah wa aka tabbata ana kai 2027 da shi, amma duk manyan arewa hankalinsu yana can ga maganar 2027, ya za a yi, wa zai zama shugaban kasa, wa zai kare wane. Mu abin da muka magana, ko da siyasa ku taho ku ja kan muna su Bello Turji. Wallahi mu ko da siyasa ka kawar da yan ta'adda, mu kai za mu goyon baya. Amma tsakaninku da Allah, yanzu da gaske aka yaƙin su Bello Turji? Mutane na can hannun waɗannan yan ta'adda suna gana musu azaba, suna ɗanɗana musu kuɗa, kuma wasu miyagu na can ƙarƙashin ƙasa suna haɗin yan uwansu na ayi a bari ayi ni. Muna roƙon Allah, duk mai neman musu ahuwa, Allah ka ga baya gare. In muƙami gare, Allah ka amshe muƙamin. In muƙami yaka nema ka Allah ya bashi. Kuma yanzu mutumin arewacin Najeriya ya dai san cewa kana tausaya masu Bello Turji kuma ya zaɓe ka, don Allah yana da bambanci da dabba? Yana da bambanci da dabba? Ku kalla ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi. Malam Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne sahihi, duk da wasu malamai suna cewa mauqufi na zuwa ga Abdullah bin Amr. Manzo Allah ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslimin. Gushewar duniya gaba ɗaya, a yi girgizar ƙasa, komai ya ruguje, ya yi sauƙi wurin Allah daga kashe mutum guda musulmi. Akwai ranar da ka wayuwar gari a kai maraice ba a kashe adadi da yawa a arewacin Najeriya ba? To ku kalla ku ga manzon Allah cikin alamomin tashin alkiyama da yake faɗa, hadisin Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu da manzon Allah ya ce gushewar duniya ya yi sauƙi daga kashe musulmi guda, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wata tawaga za su je su roshe Kaaba, sai da su haka wani wuri Allah ya game su da waɗanda za suna da waɗanda ba su san an yi ba, Allah ya game su ya halaka. Yanzu ha Kaaba ɗin nan tana cikin duniyar, Baitul Muqaddas yana cikin duniyar, masallacin manzon Allah yana cikin duniyar, amma gaba ɗaya annabi ya ce gushewar duniya gaba ɗaya ya yi sauƙi daga kashe musulmi guda. Hadisin Aisha cewa ta yadda zu jaishul Ka'aba fa iza kanu bi bayda'an min al-ardi yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. قالت عائشة: فكيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ عائشة تتشي منزو الله صلى الله عليه وسلم ياتي يغزو جيش الكعبة، وتتوقع ذات je wurin roshe Ka'aba, ma'ana za a samu wasu su kasura da mulki suna jin izza, za su je su roshe ɗakin Ka'aba. Wannan hitar da sun kai, manzo Allah ce fa iza kanu bi bayda'an min al-ardi, idan suka kai farfajiyar ƙasa, suka kai wani hili, manzo Allah ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a shahi na farko da na ƙarshe, ma'ana da wanda ya san za ana da wanda bai sani ba. Sai Aisha ta wa manzo Allah tambaya: fa kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, ta yaya za a shahi na farkon su da na ƙarshen su, wa fihim aswaquhum, cikin su akwai yan kasuwa, wa man laysa minhum, akwai wanda bai ciki, bai san abin da ka faruwa ba. Sai manzo Allah ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a shahi na farko da na ƙarshe, summa yub'asuna ala niyyatihim, a tayar da su akan niyyarsu. Don Allah, idan kai comparing din wannan magana ta manzo Allah da abubuwan da ka faruwa, a kama musulmi a yi mai bidiyo, an gama walakanta shi, a biya kuɗi, ƙarshe a sa yuka a gagare shi, a sa bindiga a take shi a kashe. Ku kalla nan wurin local government cikin jihar Sokoto, akwai mutanen da an ka ɗauka cikin wani ƙauye da ake kira Lugu da Sabon Gari, an ka ɗauki mutane guda 35. Yau da nika yi muku magana, kwanan su 120 hannun 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda sun ka kama sa manyan kuɗin da mutanen ba su taɓa ganin su ba. Ƙarshe an ka yi ta ciniki da su, sai shekaran jiya an ka ƙara ciniki da su naira miliyan 50. An ka ɗauki naira miliyan 50 an ka kai musu. Mutum nawa za su basuwa? Mutum 35. Sai sun ka ɗauki 10 sun ka basuwa, sun ka ce la a koma, a koma ƙara kuɗi. Cikin jihar Sokoto wannan ka faruwa, nan gidan Modi haka sun ka zo sati 4 da sun ka hurce, sun ka kwashi mutum 25. Har yanzu maganar da nika yi muku, ko mutum guda ba su sako ba. Don Allah, yanzu ya kamata irin waɗannan mutane ma ka zo ka yi musu magana wata jam'iyya? Akwai buƙatar kai musu wanda in ma baka iya komi, to ka yi musu addu'a Allah ya yi musu mahita.
Don haka mu ci gaba da addu'a. Bobawan ga muna roƙon Allah ya kare shi. Ya Allah, muna roƙon ka, bobawan ga Allah ka kare shi. Ya Allah, bobawan ga Allah ka kare shi. Ya Allah, duk inda bobawan ga ya sa kafa, Allah ka taɗe ta. Ya Allah, muna roƙon ka kawo mana tsaro arewacin Najeriya. Allah, in ka taɗe bobawan ga, ka kawo mana mai son musulunci da musulmi. Ya Allah, ka kawo mana maƙiyin mu. Ya Allah, ka kawo mana maƙiyin mu. Ya Allah, duk mai nufin arewa da alkhairi, Allah ka kawo shi. Allah, duk wanda adda wani guri cikin zuciya ce na ya ƙara jefa mu cikin bala'i, Allah ka kama kai shi 2027. Ya Allah, arewacin Najeriya tana cikin wani hali, babu mai mata maganin wannan hali sai kai. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, Allah ka iyanto mu. Ya Allah, wannan bauta da wasu sun kasa bayinka, ya Allah, kana da iko na kare su, Allah ka kare su. Allah ka iza musu Turji bala'i cikin dajin nan. Allah ka iza musu Ado Aleru bala'i cikin dajin nan. Allah ka iza musu Dogo Gide bala'i cikin dajin nan. Allah, turuzan birni masu karme musu gindi, Allah ka kare su. Allah ka kare siyasar su. Allah ka kare kasuwancin su. Muna roƙon Allah da sunayenka da siffofinka, Allah ka yi muna mahita. Allah ka yi muna mahita. Ya Allah, mahita wurinka take, kai ɗaya ka kawo ta. Allah ka yi muna mahita. Ya Allah, wannan dattijo Malam Musa Ayuba Lukuwa, Allah ka ƙara mai lafiya. Allah ka ƙara mai lafiya. Ya Allah, wannan makaranta tashi, Allah ka ƙara mata haɗin kai. Ya Allah, duk wanda ka sun ya kawo wani abu cikin wannan makaranta, Allah duk inda yake, Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, in bai shirya, Allah ka yi ma wannan makaranta magani ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.